To, in group ku karanta. Yanzu jikinku ya canza, kun samu sabbin canje-canje a jikinku. Akwai abin da muke kira puberty da Turanci. Kun san, kun taɓa jin kalmar puberty? Wanda ya taɓa jin kalmar puberty ya ɗaga hannu. Ni dai na taɓa ji. A ke duk kun san puberty. To, da Hausa kun san me yake nufi? Wanda ya san me puberty yake nufi da Hausa ya ɗaga hannu, ba shi dama ya amsa mana tambaya. Kunya ta kuka ji? Ku yi shiru ku saurari abin da za ta ce. Me puberty, me ake nufi? Yawwa. To, kun ga mataki ne, shi puberty wani mataki ne da mutum zai kai, mace ko namiji, wanda jikinsu zai canza daga ƙaramin yaro ya koma babba. Kun fahimta? To, amma akwai alamomi da mutum zai samu da ke nuna cewa yana kai wannan mataki na balaga. Kamar da na gaya muku, yaro da mace daga ƙarama ko namiji za su canza su koma babba. To, waɗanne irin alamomi ne mace za ta gani da jikinta da ke nuna cewa tana approaching wannan balaga ne? Wa zai gaya mana? In ka sani ka ɗaga hannu. Kun gane wannan? To, kamar yadda waccan ta ce akwai menstruation, shine aka takamaiman abin da mahaifa mu za mu yi menstruation. Me menstruation? Akwai da yawa nan, na san da yawa sun fara period. Wasu sun daɗe suna yi, wasu kuma suna dab da farawa. Ko ba haka ba? To, kun san shi jikin mata yadda yake, akwai abin da ake kira reproductive system. Kun taɓa jin reproductive system? JSS, kun taɓa jin reproductive system? Ba ku taɓa ji ba? To, idan aka ce reproductive system da Hausa, abin da yake nufi, ɓarin jikin mutum wanda yake taka rawa gurin haihuwa. Kun ga maza suna da nasu, mata suna da nasu, to na matan za mu mai da hankali. To, yanzu abin da ya sa mata suke yin al'ada kowane wata. Kun san in mace ta fara period, za ku ga wata wata take yin period, right? To, abin da ya sa mata suke al'ada kowane wata, normally ko da za a yi mace, Allah ya kera mata abin da ake kira ovaries, inda ƙwayayen da za su zama ɗa nan suke, ko za ki yi da ƙwayayen ki za a yi. Sai dai sai kin kai lokacin balaga, kamar yadda muka ce mace za ta fara al'ada, lokacin ne za a fara sakin ƙwayayen suna endometrium. Bari in zana muku yadda mahaifa take. Kun ga abin da na zana? Muna tare? Akwai confusion? Ku bani hankalin ku mana. Zan muku tambayoyi wo. Saboda Ku gane abin da nake faɗi.
Ku yi shiru.
Kun ji? Wanda bai gane ba ya tambaya. To, nan shine haka mahaifan mace take. Nan ƙwayayen suke zama da nan da nan. Sai ku ga ƙwai ya taso yana tafiya kaɗan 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 har ya kawo cikin mahaifa. To, normally kafin a saki kwan duk wani kowane wata, za a zo nan a taru, fatan cikin mahaifa ta tara abubuwa da yawa na jiran tana so ta ɗauki ciki. To, ba ta ɗauki ciki ba, sai ya zo ya shedding ya cire, shi ne zai fito a matsayin jinin al'ada kowane wata. Kun gane yadda mata ke al'ada yanzu? Kun gane? Ko da tambayar ka za ku iya yin bayani. To, yanzu nan shine can cikin jikin mace, ta nan jini yake zuwa ya fito waje, nan kuma shine hanyar da za ku gani shi waje. Normally jikin mace yana da hanya guda uku, a gaban ki akwai hanya guda uku. Akwai inda fitsari yake fitowa, akwai inda jinin al'ada yake fitowa, sannan kuma akwai inda kashi yake fitowa. Kun san na fitsari, kun san na kashi, wasu da yawa ba su san na inda jinin al'ada yake fitowa ba. To, akwai wannan guri. Daga yau ku sani haka kike. An gane wannan bayani? To, yanzu idan mace za ta yi al'ada, abin da nake so ku sani shine da yarinya ta kai shekara, kun gane abin da nake nufi? Ni sai ga kaman ba ku gane ba. To, masha Allah. Duk wanda ta kai shekara 9, ta sa a ranta za ta iya fara al'ada kowane lokaci. Shekara 9 zuwa shekara 12. Sannan kuma in mace ta fara al'ada, al'ada yana zuwa mostly kwana 5, amma zai iya farawa daga kwana 2 zuwa kwana 7. Wasu za su yi kwana 3, wasu kwana 4, wasu kwana 5, wasu kwana 6, wasu kwana 7. Kun gane abin da nake nufi? Sa'annan kuma a ƙa'ida mace duk bayan kwana 21 zuwa kwana 35 al'adar ta yana zagayowa. Kun gane abin da nake nufi? To, ba lalle lalle dole sai wata wata ba, yana ɗan iya ƙara kwanaki ko ya rage kwanaki. Kun gane abin da nake nufi? To, dan ya ƙara kwanaki ko ya rage ba matsala ba ne. And normally mata suna barin yin al'ada kwata-kwata in suka kai shekara 45 zuwa shekara 55. Da kin kai, kun san akwai, in kuka duba uwayen mu gida, akwai wanda za ku ga ba su haihuwa, sun bar haihuwa. Sai a ce a wance ta, a wance ta bar haihuwa. Abin da yake nufi sun bar al'ada. Kun gane abin? To, da mace ta kai shekara 45 zuwa shekara 55 za ta iya barin yin al'ada. Kun gane? To, idan mace tana yin al'ada, akwai abubuwan da kamata ta ringa kiyayewa lokacin take al'ada. Kun taɓa jin ana faɗin cutar sanyi? Kun taɓa jin cutar sanyi?
To, akwai abubuwan da ya kamata ki yi, ki sani, ki dinga yi waɗanda za su kare ki da kamuwa da cutar sanyi ta dalilin yin al'ada. Saboda in ba ki dinga yi ba, kina kiyayewa, kullum za ki ta fama da cutar sanyi. An cutar sanyi wani cuta ne mai haɗari da nan gaba in ba abin da ya dace ba zai iya sa ki kasa haihuwa. Kun gane abin da nake nufi? To, kun ga abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yana da kyau ka sani kuma ka kiyaye. To, abin da nake so mu yi bayani kai wanda ne ce muku yana da matuƙar muhimmanci ne shine duk lokacin da kika fara al'ada, kika zo za ki canja pad, da me kuke amfani lokacin al'ada? Akwai mai amfani da soson katifa? Mi na ce? Ya bari. Ya bari. Amfani da me ya fi? Kyalle. In kuma kana iya affording sayan pad, sai ka sai pad ka yi amfani da shi. Kun ji abin da na ce? Yawwa. So in mace na period, maybe tana amfani da pad ko tana amfani da kyalle ko kuma dai wani abu na tare jinin al'ada, duk lokacin da za ta canja shi, abu na farko da ya kamata ta yi shi ne ta fara wanke hannunta. Kuna ji? Ki fara wanke hannunki. In kika wanke hannunki, the next thing, in kin riga kin sa pad ɗin, sai ki cire pad ɗin. In kuma baki sa pad ɗin ba, sai ki je ki wanke jikinki. Ki sa ruwa da yawa ki wanke jikinki. A idan mace za ta yi tsarki, za ta wanke jikinta. Akwai yadda ake yin tsarki, ba duk yadda ka ga dama za ka yi tsarki ba. And in kana yin tsarki duk yadda kika ga dama, akwai yiwuwar ki ta kamuwa da cutar sanyi. Sai an sai miki magani kin ji sauƙi ya ƙara dawowa, ba ki san cewa yadda kike tsarki ne ke kira miki sanyi ba, kuma in ba ki gyara ba har ki mutu ba za ki rabu da shi ba. Idan mace za ta tsarki, already na gaya muku cewa mace jikinta yana da hanya guda nawa? Guda uku ko? Na ce muku ga na fitsari, ga na jini, ga na kashi ko? To, in kika je yin tsarki, abin da za ki fara wanke hannunki. In kika wanke hannunki, sai ki samu ruwa mai kyau, clean water, ki fara wankewa daga gaba, ki baya. Kun gane abin da nake nufi? In ka fara wanke nan, ya zama cewa hanyar kashin shine na ƙarshe da zaki wanke. Yadda da kin wanke shi zaki je ki wanke hannunki ne, ba za ki dace za ki ƙara wanke nan ba. Kun san dalili? Kun je ga ko ba komai, a ce ba cuta ba komai, kashi ƙazanta ne da shi. Ba zai yi ki ɗebo kashi ne ki zo sa ko ba gaskiya ba. To, bale akwai ƙananun ƙwayoyin halittun da za su iya sami ki cuta waɗanda ido bai iya gani. Kun gane abin da nake nufi? To, shi yasa yake da kyau ka wanke hannu, ka wanke nan da kyau kafin ka je ka wanke ta kashi. A ni ka wanke ta kashi, sai ka wanke hannunka, shi kenan. Ka wanke hannunka da me? Da sabulu. Saboda kin je kin yi tsarki, kin wanke kashi, kin je kin ɗauki abu kin ci, me kika yi? Kin ci kashin ki. Tunda ba ganin shi zaki a ido ba. Kun gane abin da nake nufi? To, haka ake tsarki. Amma kin gama tsarki, sai ki samu kyalle ko wani zani ki goge ruwan da yake gaban ki kafin ki mai da wandon ki. Ba a so zama da wando mai danshi. Wandon da ya jiƙe da ruwa ba da shi. Kun gane abin da nake nufi? Akwai mai tambaya? At this point akwai mai tambaya? Sai haddare yana causing cuta. Ko kuma sun suka sa pad yau sai gobe saboda ɗaya bai cika ba. Number one, za ki wari. Number two, cuta zai zo ya kama ki. Da masu sa pants, in suka sa pants ba su canza sai sun gama period saboda jini bai taba shi ba. In kika sunsuni pad ɗin, za ki iya suma saboda wari. Saboda haka a dinga canjawa. Kuna A dinga yi ana canja.
Yau an taji mazauna kawai.
Me na ce? A dinga yi ana yawa. To, abu na gaba, bayan kin cire pad, idan gidanku toilet water system kuke amfani da shi, kun san water system wanda ake sa ruwa a flushing, kar ki flushing pad, yana toshe toilet. Kuna ji? Ki je ki sa shi cikin leda ki kulle, ki yadda shi a dustbin. In kuma kuna da pit toilet, kina sa abinki a cikin pit toilet. Kun gane abin da nake nufi? In kuma kin ji konawa za ki duk yadda kike so ki ne je ki, amma dai ki tabbatar kin dispose din shi yadda ya dace. Daga nan sai me? Sai wanke hannu. Bayan kun gama duk wannan abubuwan, sai me? Sai wanke hannu. To, abin da nake son ƙara muku bayani shine, kun san wasu suna sa sabulu su ce za su wanke gaban su, a sa hannu har can ciki a yi. Wannan baya da rana, baya da kyau. Baya da kyau sa sabulu can cikin jiki. Ai na gaya muku inda jini yake zuwa ko? Ko hannu ba a sawa wurin nan balle sabulu. Yana wanke kanshi da kanshi, haka Allah ya kera wurin nan. Ai kun ga wani lokacin kika sa pant zaki ga ɗan discharge haka yana ɗan fitowa ko? Wurin nan ne yake gyara kanshi. Abin da yake da matsala, ba kowane discharge ne yake matsala ba, yake alamar ciwo. In ya zo da wari ko yana ƙarni ko kina samun ƙaiƙayi ko kuraje, lokacin za a ce an samu matsala, ko kuma ya canja kala, maybe ya zama ruwan kwai ko kuma ya zama green ko kuma ya yi kamar dusan awara, eh, lokacin za a ce an samu matsala. Amma ɗan normal discharge za ki samu ba matsala ba ne. Kun gane abin da nake nufi? Alama ne na cewa jikinki yana aiki yanda ya dace.
To abu na gaba da za mu yi magana kai shine duk lokacin da kika fara period haka ba, akwai alamomin da za ki iya ɗan samu waɗanda za ki ga wasu da ba su sani ba za su shiga damuwa, amma alamomin ba komai ba ne. Yanzu za ki iya samun maran ki na ciwo. Mutum nawa ke samun ciwon mara lokacin da yake period?
Kun gan ku, ku faɗi gaskiya.
Ni ba ku so ba, ni na gaya muku na ba za ku gaya min naku ba. Me a ciki? Ni na gaya muku na ba za ku gaya min ba. Kuna ji? So samun ɗan ciwon mara kaɗan haka. Ku saurara, ku ba ku jin daɗin lecture ɗin nan ne? To me yasa kuke surutu? Idan mace tana samun ciwon mara kaɗan wanda tana iya wanke-wanke, ta yi shara, ta yi wannan normal dan ke saba da ke na ɗan ciwo. Amma ciwon maran da zai sa ki gara ko ki ta suma, ki kasa tashi, ki shiga tashin hankali, kin san mun raina paracetamol. Ganin shi muke kaman ba magani ba. Amma yana magani, sai kana cikin ciwo in ka sha shi za ka san cewa yana magani. Kun gane wannan bayani? Sa'annan kuma lokacin da kike period za ki iya samu period ɗinki na batun zuwa sai ki kuraje sun fito miki da kurji. Kuna samun irin wannan? Ko kuma kina period sai ki ji takaici ne kika ji kowa na baki haushi. Akwai masu samun irin wannan? Sai ki ta
An zo wurin. I wallah mood swing taka samu.
Sai ki ta jin duk an ɓata miki rai. Sai ki ta tunanin ni na ne ke damun, normal ne, al'ada na zuwa da haka. Ko kuma kina period sai kama jin kwaɗayi kamar mai ciki.
Ko kai losing appetite.
Akwai masu yin kwaɗayi cikin ku?
Ko kuma kai losing appetite.
Ci abinci. Ko ki kama gudawa. Akwai mai gudawa? Lokacin mara na ciwo sai ku kama jin kuna son ku je toilet. Ciki ya ta murɗawa. Kuna samun irin haka nan? Ko kuma ki ji ƙawahunki sun ɗauke suna ciwo. Ko bayan ki ya kama ciwo. Ko kuma ki ga kin yi
A'a, anti na ɗiyarki. Har da ita ake wa lecture. A'a, kishe ta zan yanzu.
Duk period yana zuwa da
Ko ta fara period ba mu sani ba.
To bayan su na gaya muku cewa akwai kuma reusable pad ko wanda ake iya wankewa. To ga wanda na yi. Da zare da allura ne wanga. Kuma za ku yi da zare da allura. In ba za ku iya samun na sayarwa ba, kun gani? Ya kama da pad ko bai kama da pad ba? Zan nuna muku abin da a ciki. Kun gan shi nan da zare da allura ne. Kun san me yasa na yi shi da zare da allura? Saboda ku san cewa ba dole sai kana da tela za ka iya yin reusable pad ba. Za ku iya sa zare da allura ku yi reusable pad. And at the end of this lecture zan nuna muku yadda za ku yanka da duk wani abu da za ku. Wanda ya ji ba zai iya siyan pad kowane wata ba, zai iya ma kanshi reusable pad. Sa'annan kuma ko za ku iya sayan pad kowane wata. Kun ga nan pad guda takwas ne. Ba zai ishe ki ba. Yanzu misali mai yin kwana 5, na gaya muku sau uku at least aka so ki canza pad ɗin. Da kin sa kwana 2, ranar uku zai ƙare. Kuma kun ga kwana 5 kike period. Kun ga ba zai isa ba. Kuma ba kowa zai iya kama sayan guda biyu, guda uku kowane wata ba. To kun ga za ka iya yin wanga sai ka haɗa da shi. In maybe kana gida ko kuma dai kawai dai za ka yi sai ka sa irin wanga. In kana gida sai ka amfani da irin wanga ko kuma ka yi amfani da kyalle. Kun gane abin da nake nufi? Kuma reusable period underwear. Wanda shi ma kan kun san napkin na da da aka sa ma yara wanda a haɗe kamar wando, in yaro ya cika a wanke, shi ma kamar haka ne. Duka options ɗin da mata ne za su yi amfani da shi lokacin da suke yin period. Akwai wani confusion? Akwai wani confusion? Akwai wanda bai gane wani abu ba? Ba akwai menstrual disc, akwai menstrual cup, right? Kuna ji na? You ask the question ba? You are the one that ask the question. Menstrual cup kamar haka ne yake. In kuka duba wurin kun ga haka menstrual cup yake. Kun gani? Shi kuma menstrual disc hakan ga yake. Suna da bambanci. Menstrual disc ya fi faɗi. Menstrual cup bai yi faɗin menstrual disc ba. Menstrual cup za ki naɗe shi ki matse shi saboda na gaya muku yana matsuwa. Sai ki tura shi nan cikin jikinki sai ya zo nan. Sai ki bar shi nan. Haka na shi sa yawanci yara 'yan mata ba su faye amfani da shi ba. Kun gane abin da nake
It's not even common. It's not that common.
Yawanci 'yan mata ba za su, saboda it's uncomfortable for them su yi amfani da shi. Shi kuma menstrual disc, kun ga na gaya muku ya fi menstrual cup faɗi ko? Nan ake kawo shi, kun ga ai nan ya yi nan faɗi. Ko? Za a tura shi sai ya shigo nan sai ya tsaya. You put your hand.
Ba a ta gulma ana dariya ana nuna a ta ɓata jikinta, ha ba a haka nan, kun gane? You have to be supporting each other. Period dai abu ne da ko kina so ko baki so sai kin yi shi. Face in baki da lafiya, in wani abu ba daidai yake a jikinki ba. To kun ga abin da duk ka san kana yi, kuma kai ma za ka iya shiga situation ɗin da ka ga wani. Yana da matuƙar muhimmanci mu ringa supporting juna, saboda kai ma za ka so a yi supporting ɗinka. Kun gane? Kun gane abin da nake nufi? Yanzu kin ga wata ta ɓata jikinta ko ta ɓata tebur, tana jin nauyin yadda za ta tashi, ga mutane ga kowa. As her sister, as a woman, support her, help her. In ma bata san ta ɓata, ki mata, zo ki gani kin kamar kin ɓata jikinki, sai ta zauna. In kuna da pad cikin ku akwai mai fashi sa ke da kyau. Ko yaya ne ku dan dinga aje pad cikin jakan ku, ko yaya ne, ba ku san lokacin da buƙatar hakan zai taso ba. Kun gane abin da nake nufi? So kina da pad ne ba ta da shi, za ki iya nema mata kyalle ne, makota za ki iya shiga ki samu mata wani abu za ta yi amfani da shi. Help her. Yes, ma. Black pants. Okay. No, it's not compulsory. Maybe she
You can wash the
No, Maybe she don't want you to stain it or
Maybe she don't want to wash the pants. To stain, yes.
But there is no any indication for using black pants. You can use any pant that you want. So far the pant is cotton pants, no problem. You understand? And if you want to wear fashionable pants or these nylon pants, you can wear them, but with caution. You understand what I'm trying to say? Pants mai na gayu mai matsewa. Za ki iya sa sau ɗaya, amma abin da nake nufi, kar ki mai da shi kullum shi ne pants da kike sawa.
Regular.
You understand what I'm trying to say? There is no indication for black pants. You can wear any type that you, any color that you want. Any other question? To yanzu in za a saka pant, wa zai zo ya riƙa mana yadda za a gani? Na gaya muku me abu na farko da za ki yi? You wash your hands. After washing your hands, then what? You wash your private part, right? Da ruwa sosai sai duk jinin da yake wurin nan ya cire. In already kin sa pad ne, sai ki ne sai kin fara cirewa ko? Sannan sai ki zo ki wanke private part ɗinki. Ki wanke tas anya ake wanke private part. Daga gaba a yi, daga gaba a yi, kar a je a wanke ta kashi a zo a wanke gaba, right? Da an wanke can baya sai a je a wanke To kin yi tsarki, kin yi komai, za ki saka pad.
Hannu.
Mutum nawa ya sa pad? Kowa ya iya? Kun tabbata kowa ya iya? To bari dai mu yi demonstration yadda ake sa pad. Kafin da nuna muku hanyar da na ce muku za ka iya sa pad in kana rushing ko saboda kar ka ɓata jikinka. Kun ga ai ga yadda yake yana zuwa da gum, right? Sai ki manne shi. Kina iya wannan da kika cire ki sa wancan da kika cire ki naɗe ciki. Kun gane abin da nake nufi? Ga cikin pants ɗinki, right? Ina ne gaba? Ina ne za mu sa gaba? Nan. Nan. Ina ne gaba? Eh, za a laƙa gaban haka ko? Ina zai kalli gaba? Ina zai kalli gaba? Inda hannuna yake ko kuma nan?
Ba length ɗin take magana ba, side ɗin da zai kalli.
Yanzu in a ce ni zan sa. Ai ga gaban pant ɗin ba. Ta ciki haka zan sa pant ko? Haka. To yanzu cikin nan, nan ko nan, ina za a zane? Nan ko? In kuka duba za ku ga nan ya fi faɗi. Nan shi kuma ya ɗan fi zama dogo-dogo saboda ya fi faɗi. To shi za mu aza gaba.
Anya 'yan mazan gaba sai na muku bulala.
So ƙyale su, they want to, they can go and teach their sisters. Let them. Yes, they are supposed to learn. I feel like there is space they will have.
There is no space, so they should go.
Kuna ji, in kika aza haka daidai da kike so. Gashi kuka ai ya hau ko? Sai a cire nan. In aka cire wanga, the next thing sai me ake kira wannan? Wings. Sai a yi folding wings ɗin backwards, right? Yadda za su tsaya ga jikin pants ɗin. Kun ga ai ko su ma suna da gum. Kun gani?
In ba ki folding ɗin shi backward ya tsaya ba, pad ɗinki zai ta karkacewa. Kina tafiya haka, pad ɗinki na haka. Kai ki je kina taya ma pad ɗin ya cire wa ki sani. Eh, yes. Pad is kun gani? Kun ga wing sun riƙe shi ya tsaya wurin shi ko? Ciki kuma ɗan abin da gum ɗin ya manne shi ga pad ɗin. Kun ga gashi nan kin sa pad ɗin ki. Shi kenan, sai ki sa sai inda man ki ya ƙare. Gashi. Kun gani, an sa pad no lafiya. To in kika gama za ki cire shi ma. Ga yadda za ki cire pad, za ki fara shi. Yana ga jikinki, da kin yi pulling pad ɗin ki ya kawo da. Kowa ya rubuta sunan shi pad, an yi pulling pad, an saukar da shi ƙasa. Za a cire haka, mu kaddara ga cinyoyinki da yana ɗaga ƙafafu. Kun gane? Kuna gani na baya? In za ki cire, hannu da za ki sa ki balle wanga wing ɗin. Tunda kun ga yana nan laƙe ga ƙafafunki, ba zai wuyan cirewa ba. Kawai sai ki sa hannu ɗaya ki jaye, kun ga kin cire. The next thing da zaki, in nan ba jini, za ki riƙawa haka sai ki fold ɗin shi ciki. Shi ke na gaya muku za ki yi amfani da wannan leda ki mai da shi ciki. Azawa ɗaya za ki yi haka. Sai dai ki bi shi ki mai. Kun ga shi kenan. Sai me kika sa ga leda ki kulle? Yaddawa kike yi, ƙonawa kike yi, ya kike yi da shi cikin matsayin kika kaɗa shi, kin dai dispose ɗin shi yadda ya dace. Da an gama sai ni. Sai a wanka ko? Normally haka ake sa pad. To in kin san kina rush, kina gudun ki je jikinki ya ɓaci, sai ki sake buɗe pad na biyu. In kika buɗe pad ɗinki na biyu, za ki ɗaga nan. A bayan pant ɗinki, kun gane abin da nake nufi? Za ki ɗaga nan, ki aza shi haka. In kika aza shi sai ki saki wannan. Ban sani ba ko kun gane abin da nake nufi. Kin sa na ƙaddara kin sa wing ɗinki. Kun ga ai ga bayan pant ɗin ko? Nan zai zauna a bum bum ɗinki, right? Kin cire muku allo. Shi kuma wanga sai ki zo nan ki aza shi. Kun gane abin da nake nufi? Normally kun ga in wanga ya ɗauki jini zai zuba su, shi kuma zai kwashe sauran jini. Ai in kun kula yawanci za ku ga an yi staining
ta baya.
Sai ki ga ya gangara ya yi can ƙasa ya ɓata miki. So in kika
Har dai wurin kwana.
Kun gane? Musamman ma da in kika kwanta za ki tashi ga ya gangare ya zubo ta baya. In kika yi hakan ga zai taimaka in wanga ya cika zai dinga zuba bisa wanga, ba zai bari ya ɓata miki jiki ba. To hanya na biyu da za ki iya sa pad biyu don gudun staining shine in kika sa ɗaya nan, sai ki ɗaga wanga wing, sai ki aza wanga nan ƙasan shi. Kun ga ya ƙara yawa, ya ƙara faɗi. Kun gane abin da nake nufi? Za ki zo nan tsakiyar pant ɗin. Sai ya zama cewa rabi rabi biyu ya hau. Kun gane abin da nake nufi? Rabi nan, rabi nan. In kika sa shi ma ba za ki wanda ke zuwa gefe gefe nan ba zai fito ya ɓata miki jikinki ba. Kun gane abin da yake canja ake so a dinga canza pad ne? So uku zuwa sau huɗu. So in ba ku iya siyan pad za ku canza haka, za ku yi amfani da shi. Sannan one thing is, masu sa ƙyalle suna cire suna ajiye, sai sun gama period gaba ɗaya su za su wanke. Ba haka aka yi ba. Kuna ji, da kin cire, in ke ba a ce ba, maybe a ce kina makaranta ne, kun ga ba za ki wanke shi makaranta ba. Sai ki sa a leda baƙa ki aje abin ki gida ki wanke, amma da kin cire, ba a cirewa a aje. So ko da kyalle ko reusable pad kike amfani da shi, da kin cire ana so ki wanke. Sai ki samu yar jaka ko leda da kike sa su ki aje, next month ki ɗauko ki ci gaba da amfani da su. Kuna gani? Kun ga normal pad da an yi haka zai tsaya saboda yana da gum. Wanga baya da gum, dole sai kin naɗa shi. In kika naɗa sai ki je baya ki sa, saboda gudun kai ya cire ya faɗi. Kun ga ya tsaya. To in dai kika sa aninin ki tsaya. Kun gani? Ba zai cire ba sai in ke kika ɓalla aninin da kanki. Kun gane abin da nake nufi? To in kuka je yankawa, dole wings ɗin sai sun yi na wanga tsawo.
Za ku yanka su da tsawo yadda sai kun gama ɗinka, duk inda aninin ku ya muku kitso sai ku sa a ɗinka. Kun gane abin da nake nufi? Sannan in kika gama, bayan kin yanka wanga, the next one da za ki yanka shi ne, kun ga wanga akwai mai laushi ciki. A wanda na nuna muku shi ma akwai mai laushi ciki. Ake samun towel ko wani kyalle mai kauri mai ya zan ce?
Wanda zai iya absorbing.
Mai absorbing da Hausa. Mai Mai shan ruwa.
Zuƙewa, tsotsewa.
Sai ki samu ko towel ko wani kyalle ne mai shan ruwa. Sai ki sa shi tsakankanin su, saboda in kika sa ga jinin zai rinka tararewa. Ok, an ce duk, amma ba an ce duk wanda yake amfani da pad ciwon ƙasa zai kama shi, gaskiya ne. Oh, I thought cancer.
Okay, cancer. Yes, it's cancer.
Ciwon kansa akwai abubuwa, musamman ne kansa da aka fi sani yanzu, kansa bakin mahaifa da ta addabi mata, wadda take da connection.
Cervical cancer.
Da Turanci ana kiran shi da cervical cancer. Nan ne cervix. Yau ga an ce mutum yana da kansan bakin mahaifa, nan ne kansa ya fito mishi. Inda ya haɗa mahaifan shi da cikin vagina shi, nan ne cervix. Inda in mace za ta haihu ta je asibiti, sai an ce ai an
Insha Allah 'yan SS ɗin ga kowa na samu. Kowa ya ɗaga pad ɗin shi. Ku bari a ta waje, ya yi kusa-kusa.